Matashiyar mu a yau, ganawa da tarurruka da mitin-mitin, amfanin ganawa da haɗurran ganawa. Ganin cewa kwanukan zaɓe, kwanukan wato tantancewa da zaɓo wanda zai zama wani mukami ko na gwamna ko na sanata ko na shugaban ƙasa ko kansala ko wani mukami ne daga cikin mukaman siyasa, kwanukan suna gabatowa. Don haka 'yan siyasa yanzu sun bazama, ana ta tarurruka, ana ta kulle-kulle, imma na alkhairi wa imma na sharri, ana ta haɗa kai ko haɗa baki. Don dai ko dai ya zama haɗa kai ne ko haɗa baki. Ka san haɗa kai daban, haɗa baki daban. To ko ya zama haɗin kai ko haɗin baki, ana nan ana ta yi. Yau ai taro gidan wancan, gobe ai taro gidan wancan, ai taro cikin dare, ai taro da safe, ai taro tsakar dare. Duk Allah na kallon ku. Eh, Allah na kallon ku kuma yana jin ku. Yana kallon ku kuma yana jin ku. To ana yin wannan ne don kusantowan kwanukan tantancewa da ayyana wane ne zai zama kaza a shekara mai zuwa, shekara ta 2019. Wane ne zai zama kaza? Akwai delegate, wato su ne haɗarin farko. Delegate su ne haɗarin farko, domin su za su kafa wadda za mu zaɓa. Idan sun kafa mana mutumin kirki, sun kalli Allah, to abu ya kyau. Idan sun kalli aljihunsu, don dama galibi abin da suka fi kallo kenan, wane ne ya fi basu da yawa? Ka sha'anin siyasa na akwai munafunci da yawa, malam. Za a ga su suna tare da kowa ne, amma kuma haƙiƙa ba haka ba ne, suna tare da wanda ya fi basu da yawa ne. Kaɗan ne daga ciki wanda suke yi saboda Allah ba saboda aljihunsu ba. To muna fata wannan karon kowa ya yi saboda Allah. Duk abin da aka baka shekarar da ta wuce, ina yake yanzu? Baka cinye ba, amma masifar fa. To saboda haka kai hattara, wannan karon domin Allah za ka yi. Ko da ke shi ɗan siyasa man kace mishi domin Allah, yana kallon ka ne kawai haka. To amma dai mun faɗa, mun fita haƙi. To kwanukan na gabatowa. Idan kwanukan sun gabato, tarurruka suka yi yawa da ganawa, a gana can, a gana nan, ana shirin fuskantar zaɓe mai zuwa, don kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwa wa ƙasarsa, ko dai ya ba da gudunmuwa wajen gina ƙasarsa saboda Allah da son al'ummarsa, ko kuma ya ba da gudunmuwa da ba da shawarwari wajen rusa ƙasar tasa da ruguza ta da ɓata ta. Me yasa? Saboda 'yan ƙasa iri biyu ne: akwai ɗan ƙasa na gari, akwai ɗan iska. Shi ɗan ƙasa na gari shi ne wanda yake kallon abin da zai amfani ƙasarsa da ci gaban ƙasarsa da al'ummarsa. Shi kuma lalatacce shi ne wanda shi ba wannan ya dame shi ba, ko da uwarsa da ubansa za su mutu, shi in dai aljihunsa ya cika ya yi masa daidai. To wannan ba ɗan ƙasa na gari ne ba. Allah ya karanta mana yawan irinsu. To ya zama dole mu faɗakar da kawunanmu, mu faɗakar da 'yan uwa, mu tunatar da juna game da abin da Allah Ubangijinmu ya faɗa a sha'anin ganawa a ɓoye. Don me? Don mu kasance muna yin taka tsantsan a duk lokacin da za mu yi wani taro ko za mu gana. Don muna neman albarka a wannan ganawan, muna neman Allah ya sa mana albarka a ciki, muna neman Allah ya datar da mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna fatan haka, muna fatan samun taimakonsa, muna fatan samun dacewarsa da izininsa. Allah ya datar da mu. To don haka ku saurara ya ku ‘yan uwa, ku sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi hani ga duk wani ganawa da za a yi wanda a cikin wannan ganawan za a auka cikin zunubi ko saɓan Allah ko saɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji wannan? Sannan kuma ya yi hani ga duk wani ganawa ko taro Da za a yi wadda a cikin wannan ganawan abin da za a gana a kansa shine zaluntar al'umma ko kuma yin ta'addanci a kan rayukansu ko dukiyansu ko mutuncinsu. Allah ya hana wannan, kuma ya bayyana cewa mafi yawan ganawa na ta'addanci da ƙetare iyaka daga shaiɗan ne yake zuwa, ba daga Allah ba ne. Daga shaiɗan ne, ba daga Allah mai jin ƙai mai rahama ba. Shi kuma shaiɗan yana wannan ne don ya jefa muminai cikin baƙin ciki da damuwa. Insha Allah sai ka ji kunya shaiɗan, ko na mutane ko na aljannu, sai ka ji kunya. Ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan uwa a cikin ganawanku. Ku sani lallai Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasai baki ɗaya. Ba wani abin da yake ɓoyuwa ga Allah. Ilimin Allah ya shafe komi da komai, ko ina da ko ina. Ba ruwan Allah da haske, ba ruwan shi da fitilla, ba ruwan shi da ɓuya, ba ruwan shi da sarari. Ko ina gani yake, kamar yadda kake gani a sarari, shi a duhu da ko ina ma haka yake gani. Babu wani iyaka na wuri da za a ce ganin Allah ko sanin Allah ko ilimin Allah bai kai nan ba. Ko ina Allah yana tsinkayo komai, ba abin da yake ɓoyuwa ga Allah. Muna jaddada wannan tauhidi ne saboda masu tauhidi su dawo ga tauhidi, kar su ruɗu da duniya da abin da ke cikin duniya. Don haka babu wani ganawa na mutane uku sai face Allah shine na hudunsu, ko mutane biyar sai face Allah shine na shidansu, ko abin da bai kai haka ba, ko ganawa mutum ɗaya, ko ganawa mutum biyu, ko sama da mutum biyar, to Allah na tare da su a duk inda suke. Yana jin abin da suke faɗi, yana jin abin da suke faɗi, yana ganin abin da ke gudana a tsakaninsu, yana sanin su a ko'ina su kasance. Sannan kuma babban haɗarin, zai ba su labari game da abin da suka aikata a wannan ganawan a ranar alkiyama, ran da halittun farko da na ƙarshe za su taru, ya tona musu asiri ranar tonan silili, su fito a wulakance, ya faɗa musu ga abin da kuka faɗa lokaci kaza a wuri kaza, kun ƙulla kaza da kaza da kaza don yin kaza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka cece mu, Allah ka cece mu. To yana haka don wannan, don ku sami wulakanci ku masu irin wannan ganawan, da kuma ya kafa muku hujja, da kuma tabbatar da sakamakon da zai muku daidai da abin da kuka yi mummuna. Ku yi hatara ya ku musulmai, ina ku tuna da wani yini wanda Allah zai tada mutane gaba ɗaya daga kabarurkansu, ya ba su labarin game da abin da suka aikata a wannan rayuwa ta duniya, na alkhairi ko na sharri, a fili ko a ɓoye. Iliminsa ya game komi da komi na abin da suka aikata, ya ƙidga, ya lissafa, ya ƙididdige, ya aje, yana jiran su zo ranar alkiyama. Allah ya sa mu je a sa'a. Su kuma sun manta saboda yawan abubuwan da suke yi yau da kullum, sun manta ma sun faɗi abu kaza ko sun aikata kaza. Shi ko Allah baya mantuwa, Allah baya manta abu kankani ko babba. Ina ko mai kai ko babba ko kankani, na alkhairi ko ta sharri, sai Allah ya kawo maka abinka, ya ƙididdige, ya lissafa, baya mantuwa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka duba Suratul Mujadala, sura ta 58, aya ta 6, ka je ka karanta. Ya ce ranar da Allah zai tayar da ku gaba ɗayanku, sannan ya ba ku labari game da abin da kuka aikata, ya ƙididdige, ya lissafa, babu kuskure a cikin lissafinsa. Kuma Allah lalle akan dukkan komai halarce yake, komai a idansa ake yi. Ya kuma sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka duba, ka je ka karanta Suratul Mujadala ɗin nan dai, sura ta 58 aya ta 7, 58 aya ta 7, Mujadala, ka je ka karanta. Ya ce ba gani ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, baka san cewa ba gani ba, lalle Allah yana sanin abin da ke cikin sammai da ƙasa? Baya kasancewa wasu suna ganawa mutum uku sai face shine na hudunsu, ko su biyar sai face shine na shidansu, ko abin da bai kai haka ba, ko abin da ya fi haka, sai face yana tare da su duk inda su kasance. Sannan kuma ya ba su labarin game da abin da suka aikata ranar alkiyama. Lalle Allah game da dukkan komai masani ne. Ka je ka karanta. Ya kuma sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan za ku gana to ku yi taka tsantsan, kar ku yi ganawa wanda akwai zunubi a ciki, akwai ta'addanci a ciki, akwai ƙetare iyaka a ciki, akwai zalunci a ciki, akwai saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kar ku yi haka. Ku yi ganawa wanda yake ba komai cikinsa sai nagarta da bin Allah da tsoron Allah. Kuma ku ji tsoron Allah Wanda gare shi za a tada ku. Lalle a ganawa mummuna daga shaiɗan ne don ya bakanta wa mumine rai, amma ba zai iya cutar da mumine da komai ba sai da izinin Allah. Lalle mumine ga Allah suka dogara kawai. Mun dogara gare ka Allah, kare mu daga sharrin masharanta. Ka je karanta Suratul Mujadala, sura ta 58, aya ta 9 zuwa ta 10. Ka je ka karanta. Saboda haka ya ku yan uwa, ya kasance ganawanku da tarurrukanku a cikin kowane lokaci da za ku yi, da tattaunawanku da shawarorinku, dan Allah, dan Allah ya kasance kun yi ne akan gina yara manyan gobe, gina yara manyan gobe, da gina al'ummanku, da gyara duk abin da ya lalace a cikin al'ummanku, da kuma fuskantar da al'umman naku zuwa ga alkhairi da jin daɗi da walwala, da umartan al'umman naku da yin abin da Allah ya ce, da hana al'ummar taku ga abin da Allah ya hana. Akan haka kuna roƙon Allah ya taimake ku akan haka, tare da imani mai ƙarfi, cikakken imani cewa Allah ba zai tozarta ku ba, zai biya muku bukatun ku, kuma zai biyan, zai biyan. Ku dogara gare shi dogaro cikakke, Allah ba zai kunyata ku ba. Kada Allah ya kunyata ku ya ƴan uwa, kada Allah ya tozarta ku ya ƴan uwa. Ya ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Zumar, sura ta 39, aya ta 10. Ka je ka karanta, ka je ka karanta Suratul Zumar, sura ta 39, aya ta 10. Yana cewa, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku, ku sani lallai duk wanda ya kyautata a cikin wannan rayuwa ta duniya, to zai sami kyakkyawar sakamako gobe kiyama. Kowane irin fanni kake, ɗan sanda kake, ka kyautata, kyakkyawan sakamako na jiranka. Soja kake, ɗan kasuwa kake, ɗan siyasa ne, liman ne, ladan ne, ɗan kwangila ne, direba ne, ɗan acaɓa ne, wanzami ne, shushaina ne, duk wani tela ne, kafinta ne, duk wani wadda kowaye, in dai ya ji tsoron Allah, ya yi imani, ya kyautata, to Allah yana nan ya aje masa sakamako mai kyau gobe kiyama saboda kyautata wanda ya yi. Allahu akbar! Allah ya ba mu sakamako mai kyau. Kuma ya bayyana haka cewa babu alkhairi ga mafi yawa a cikin ganawan da mutane ke yi sai dai cikin abubuwa guda uku. Idan ba waɗannan abubuwa guda uku ba, duk ganawan da mutane ke yi to ba alkhairi a ciki, sai dai ganawa wadda ya shafi ɗayan ukun nan. Na farko, ganawan da a ciki an tattauna yadda za a rinka ba da zakka ko sadaka. Mutane ba sa ba da zakka, to yanzu mu zo mu gana ya za a bullo musu, ya za a yi musu wa'azi za a yi, ko za a sa wata kwamiti ne ta karɓa da ƙarfin tsaya, ko da hawan jini zai kama mutum, to ya za a yi a gana don yadda za a bullo ma rashin ba da zakka. To wannan daidai ne, Allah yana sa albarka a irin wannan ganawan. Ko kuma ya za a yi sadaka ya yi karanci, mutane suna riƙe ba su ba da sadaka, ya za a yi a ƙara wa mutane ƙarfi da ƙarfafa musu gwiwa akan su fidda sadaka, su rinka ba da sadaka. To shi ma wannan ganawan lafiya lau, akwai lada a ciki, kuma lada na jiran ku babba a ranar alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Sai ganawa ta biyu, ganawan da aka umarni da abu mai kyau. Jama'a ba sa yin kaza mai kyau, to ya za mu yi su koma suna abin masu kyau ɗin? A gana akan wannan, to wannan ma ganawa ne mai lada. Na uku, sai kuma ganawan da aka yi, a cikin ganawa aka tattauna yadda za a sulhunta tsakanin mutane. Shin mutanen nan mutum biyu ne, miji da mata ne, ɗa da uba ne, aboki da aboki ne, makoci da makoci ne, ɗan uwa da ɗan uwa ne suka ɓata, to a taru a gana yadda za a daidaita su. Wannan ganawa ce mai kyau. Shin jama'a ne, unguwa da unguwa ce, ƙauye da ƙauye ne, gari da gari ne, ƙasa da ƙasa ce aka sami matsala, a gana don yadda za a tattauna yadda za a daidaita su. Wannan ganawa ne mai kyau. To bayan ukun nan, mafi yawan ganawa da mutane suke yi ba alkhairi ba ne, in ji Allah, in ji Allah. Saboda haka ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Suratun Nisa, sura ta 4, aya ta 114. Ka je ka karanta nan, Allah ya yi wannan bayanin.
Wannan bayani da na yi nan ne Allah ya wannan bayanin, ka je ka karanta. Saboda haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari ya zama duk ayyukanmu muna yi ne wajen gyara abin da ya lalace a cikinmu, ko sha'anin kisan kai, ko sha'anin cin mutunci, ko dukiya da sauran abubuwa na husuma wadda yake faruwa, a haɗu a gyara. To wannan abu ne mai kyau. Kuma in za a yi, a yi saboda Allah, kar a yi saboda wani wato abin duniya, ko in mun yi za a ba mu allowance ko makamantansu. A'a, ka yi saboda Allah. Duk wanda ya haka, Allah ya masa alƙawarin zai bashi lada mai girma, lada wadatacce. Allah ya taimake mu. Ya ‘yan uwa, ga zaɓe na tahowa, tun yanzu ne fa za ku shirya. A shirya wadda zai zama komi sanata da duk wani abin da muke fata. A yanzu ne za a shirya, don masu kulle-kulle suna nan suna kulle-kulle. To a yi kulle-kulle na alkhairi. Wanda bai yi kulle-kulle na alkhairi ba, ya jawo ma ƙasa bala'i da fitintunu, to za mu yi masa addu'a Allah ya sa da ta koma kansa. Yawwa, mu dai muna nema mutane su yi alkhairi. Kar ku ha'inci Allah, kar ku cuci Allah, kar ku ha'inci Allah da manzansa wajen zaɓo ko tsaye da ɗan takara mummuna. Kar ku yi haka. Idan kuka yi haka, kun ci amanan Allah, kun ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ci amanar al'ummanku wadda aka danka a hannunku. Ya delegate, ya ku 'yan jam'iyya, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya ci amanan wani, Allah zai ci nashi, ko da ke Allah bai cin amana, sai dai zai mayar maka da cin amananka a kanka. Da yawa wajen wato a cikin al'amurra, gyaruwan al'amari da ƙarfinta da ingancinta a farko ne. Kaman gini ne, ƙarfin gini da raunin gini yana ga foundation ne. Idan ka gini ya yi ƙarfi hawa kaza, to foundation ɗin ne ya yi ƙarfi. Idan kuma kaga ya rusa, to foundation ɗin ne ba kyau. Don haka a siyasa ma abin haka yake. Idan kun tsaya, kun nazari, kun tace wadda za ku tsayar a takara ko a wani mukami, to insha Allahu ginin zai kyau. Saboda haka ku yi taka tsantsan, ku yi dogon nazari wajen tsaye da ɗan takara, domin al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Al'amarin yana buƙatan tantancewa, yana buƙatan bincike mai zurfi, yana buƙatan hangen nesa mai zurfi, kuma a yi saboda Allah, ba saboda kuɗi ba. Saboda al'amarin shugabanci al'amari ne mai haɗari kuma babba ne mai nauyi. Ku yi watsi da son zuciya gefe guda, ku yi watsi da son abin duniya gefe guda, ku yi watsi da son kuɗi gefe guda, ku mai da hankali ga zaɓo mutumin kirki na gari, ku mai da hankali ga abubuwan da za su cancantar da mutum ɗaukar nauyin al'umma. Ɓangaren gaskiya ku gwada shi, ɓangaren riƙon amana ku gwada shi, ɓangaren cika alkawari ku gwada shi, ɓangaren kyakkyawan hulɗa da jama'a ku gwada shi, ɓangaren haƙuri ku gwada shi, ɓangaren ga sunan dai ku ta gwadawa, ɓangaren kyakkyawan ɗabi'a duk ku gwada shi. Ku sani fa, abin da mutane ba sa lura kenan. Duk wanda kuka zaɓa ko duk wanda kuka tsayar aka zaɓe shi, idan kun tsaye da mutumin kirki, ya yi shugabanci na ƙwarai, mutane suka yaba, suka ji daɗin shugabancinsa, to shi karan kansa yana da lada. Sannan ku da kuka tsaye da shi aka zaɓe shi kuna da ladan. Yadda za a ba shi lada akan ya yi shugabanci mai kyau, kuma haka za a ba ku lada akan kun tsaye da shi. Saboda haka kun ga abin ba na wasa ba ne. Kun ji wannan ɓangaren? To ɗaya ɓangaren kuma, idan kun bi son abin duniya, kun bi son kuɗi, kun bi aljihunku, kuka zaɓi ɗan iska lalatacce saboda ya fi ba ku kuɗi da yawa, ya zo ya hau, ya rarumi kuɗin jama'a, ya rubda ciki, ya rumba-rumba, ya sama da faɗi, ya yi wakaci waƙa tashi, wakaci waƙa tashi, ya faca-faca, ya duk wani abin da ya kashama, ya baram-barama, ya magun-magun, ya aringizo, ya caba-caba, ya taga-taga, ya kwakwa-kwakwa. To duk abin da ya aikata ɗin nan, yadda za a kama shi da laifi a bashi zunubi, kuma haka za a baku, kuma haka za a baku. Saboda haka abin ba na wasa ba ne. In za ku tashi tsaye ku yi abin saboda Allah, ku yi wallahi. Idan kuma kun ƙi, kuka bi son duniya da kuɗi da sauransu, duk abin da ya je ya yi, Kuna da rabo, kuna da rabo. Yawwa, saboda haka abin ba na wasa ba ne. A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a zaɓo mutumin kirki. Saboda haka ku ji tsoron Allah, Allah ya zaɓo mana mutanen kirki. Wannan al'amari da ke tahowa na siyasa 2019 ɗin nan, gaskiya sai an tashi tsaye. Mutane sun ƙi zuwa su je su rijista, kuma ga maganar rijistar nan, da shi ne za ka iya canja abin da kake iya canjawa daidai ƙarfinka. Idan ba ka da katin rijistar nan, don mutane yanzu sun karkasu, wani na cewa ba za a yi zaɓen ba, sai ya faɗa maka ma wanda ya baka haushi, ka ba kanka haushi ne, ni ba ni ka bani haushi ba. Don idan ka zaɓi mutumin kirki da ƙuri'arka, daɗin da ni da kai duk za mu ji. Idan kuma ka zaɓo lalatacce, wahalan har da kai a ciki, ƙila ma ka fi ni sha. Ni na masallaci, ƙila ma kai za ka fi ni sha. To mutane wasu suna ganin cewa su ba za su yi zaɓen ba ma gaba ɗaya, su sun gama zaɓe. Wannan kuskure ne. Wasu suna cewa ma kowa ma ya ci duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Mutumin kirki bai taɓa zama da mutumin banza. Duk inda mutumin kirki ya kai, duk barna dole za a rage wani abu. Yanzu da muke kukan, ai mun san cewa akwai kurakurai a wannan tafiyar, mun sani. Shugaban ƙasan akwai matsaloli kewaye da shi, mun sani. Amma dan Allah ba a rage abubuwa ba? Wallahi an rage. Yawwa, to da baƙin ƙirin gara baki-baki. Ranar mun ce komin cije cizon ɗaki ya fi kabari daɗin kwanciya, amma sai aka yi mana gyara, aka ce in kabarin na kafiri ne, na ce daidai ne, don kabarin musulmi kam ya fi ɗaki daɗin kwanciya. Rauda ne min riyadal jannati. To Allah ya samu dace. Saboda haka a tashi tsaye a yi rijista, a je a dubi inda ake rijista, a je a yi rijista, kar a yi wasa. Yanzu ɗazun na ga waɗansu suna zagawa a titi da suna ganga, suna nuna wa mutane, "Ku je ku yi rijista, ku je." Sun taimake mu. Yawa, amma in kanka ya zama kan damo sai laya, to shikenan, abin da ya faru kai kai kuka da kanka. Ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka gyara mana, ka wuce mana gaba wajen gyara duk abin da ya lalace a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, inda shugaban ƙasar nan ke kan daidai, Allah ya taimake shi. Inda yake kan kuskure, Allah ya dawo da shi kan hanya. Waɗanda suka kewaye shi mutanen kirki, Allah ya ƙara musu himma. Lalatattu, Allah ya canja zukatansu. Mu ɗin nan, duk mutumin kirki ɗin nan namu, Allah ya ƙarfafa shi. Allah ya ƙara mana yawan mutanen kirki. Allah ya yi mana abin da ya dame mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.